Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu kaman Annabi Muhammad. Abun mamakin ya kai, in sama ta baka mamaki, juyo ka kalli manzan Allah. In rana ya baka mamaki, kalli manzan Allah. Duk wannan ajaibu malakuti samawati wal ardi din ba su kai manzan Allah abun ban mamaki. Ban mamakin kuma a halkance, kafin ma a koma Ƙur'ani, Ƙur'ani ya ce maka shi manzo ne daga Allah, a halkance kalli manzan Allah a matsayin ya buwaya, ya fi haka, matsayinsa girman ya shige haka a matsayin mutum, amma shi sayyidul bashar ne, ba a ce masa mutum kawai a yi shiru. To ka kalle shi a matsayin ɗaya cikin mutane da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Ka kalle shi a wannan, ka kalle shi a garin da ya taso, da gidan da ya taso, da kuma yanda ya canja duniya, da yanda ya mayar da duniya, da yanda yanzu duniya tana tsaye ne da tsayuwan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Inda a ce duniya za ta yi bore wa manzan Allah, to kiyama dai tsaya ne kawai. Wallahi na faɗa muku, wallahi, saboda shi ne a azamu shakhsiya wanda aka yi ijma'i a kan sansa, wanda mutum ɗaya ba su taɓa yin tantama, maƙiya, maƙiyan juna, abokan gaban juna, da su zauna a lema ɗaya a guri ɗaya, Annabi Muhammadu ne ya haɗa su, kuma ba su tuna da wannan gaban da yake junansu, yake tsakaninsu. Waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. In ba Allah ba, babu wanda zai iya mallakan ɗan adam. Ɗan adam yana da taurin kai, yana da butulci, yana da gururi, yana da girman kai da mukabara. Amma ku duba yadda manzan Allah ya riƙe zukata, ku duba yadda manzan Allah yake sarrafa zuciya, zuciya mai taurin kai, mai girman kai, mai hatsari, mai makirci, amma annabi ya riƙe zuciyan, ya cika ta da hasken imani da shari'a da musulunci. Wannan kaɗai ya ishe ka ka gane manzan Allah ba abun hange ba ne. Ko ka zuba ido ba za ka hango yadda yake ba. Rutabun tasqutul amani hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u, ba za a iya hanguwa ba, ballantana a gano.
Na'am.
Wal yaqulu darasta, dan su ce wai wannan Qur'anin koyansa kai. Wasu kuma sun karanta shi, an karanta darasta ɗin nan da kira'o'i sun kai guda shida.
Na'am.
Wal yaqulu durista mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu.
Na'am.
An wato an koya maka ne. Ko wali yaqulu darasta, shi wannan damirin ya zama muttasilun mabniyun ala dammi fi mahallin raf'i fa'ilun, kai din ne ka koya. Wali yaqulu darista, shi kuma darista ana nufin ai abin da kai zo da shi din ma ya tafi, ai ya ƙare ma, ya tsufa ma gaba ɗaya, yanzu ma ba a yayin sa ma. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Allah Ubangiji ya ce mu kuma don mu bayyana shi ga mutane da wato suka san cewa kai manzo ne daga Allah, kuma suka yi imani da kai, kuma suka bi ka. Na'am.